Waɗannan na da cikin dubannin mutanen da suka amfana da shirin inganta tattalin arzikin al'umma na gwamnati tarayya da suka hada da shirin N-Power, sai kuma shirin Conditional Cash Transfer da kuma shirin ciyar da ɗaliban firamare, wato school feeding a turance, da sauransu. Sun tare ne a wannan waje domin miƙa godiyansu ga wannan gwamnati. Blaise Mai Kano, wacce ta kammala kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna, sai kuma Jummai David na daga cikin waɗanda suka ga ya zama dole da su nuna godiyansu kan yadda wannan shiri ya canza musu rayuwa.
N-Power din ya yi min taimako, domin lokacin da na same shi, a daidai lokacin kenan na kare makaranta, ba aikin yi.
Hawa Abdulrazak shugaba ce na ɗaya daga cikin wannan shiri a nan Kaduna.
Kuma yadda nake interacting da tsofaffi da marasa lafiya da sauransu. Sannan kuma ga cooperative group sun yi forming, ga small businesses da suke yi. Kaga wannan ba abin da zan ce gaskiya, sai kuma godiya da zamu mashi.
Lissafa da akwai cash transfer, akwai school feeding, akwai GEEP, kuma akwai N-Power. So gaskiya mutane sun samu abubuwa, an gyara mu mutane rayuwarsu da shirin nan da ake yi.
Sama da marasa galihu 800,000 ne daga cikin al'umma suka amfana da wannan shiri a nan Kaduna kaɗai. Fatansu da addu'ansu shine shirin ya ci gaba har sabon gwamnati da za a kafa. Ƙarshen labarin kenan. Ama Zango, labaran NTA.